Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. To, yanzu dai Donald Trump ya kuma zo yana ko yana ma 'yan Iran siya ne, ko yana son a zauna a yarjejeniya ne, saboda a cikin maganarsa yana wani maganan cewa kamar 'yan Iran sun dawo suna roƙon shi. A idan farkon ka kenan kan wannan shafi na muna maganan geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfani. Sannan muna roƙo da ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda jini su sauran waye su masu ganin su ci amfanin shi. Idan ka subscribe ana an zanka kuɗi na biya, idan ka like ko ka comment ana an saka kuɗi na biya. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Lafari Sabar shi. Sunan wannan shafi HNN, shine sabon shafin mu da muka buɗe don shi kamar mu saka danna kan subscribe button. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Donald Trump ne kan banza muna nan kai tsaye kawai yazo ya zana kan social media shi kamar 'yan Iran suna bi suna roko a zauna yarjejeniya, kuma bayan a zauna yarjejeniyan kuma sun kare suna zagaya suna karya cewa kamar su ke control Strait of Hormuz, kuma su ke suna cewa kamar ba su yadda a yarjejeniya ba. Sun faɗa cewa kamar su ke control Strait of Hormuz, amma alhalin cewa kamar mu 'yan America mu ne muke control Strait of Hormuz, har ma mun ana muna take da katangan karfin da 'yan America suka sa, haka ake muna take kan Strait of Hormuz, wato mu muke control Strait of Hormuz. Amma sai su yi karya cewa kamar su ke control Strait of Hormuz. Har gobe suna bin 'yan Oman gindi-gindi saboda 'yan Oman su dace da su, amma har yanzu 'yan Oman ba su dace da su ba. Abin da muke son kowa ya sani ne, babu wani abin da damu yadda ya shiga cikin Iran in dai har 'yan Iran ba su yadda sun amince da abin da muke buƙata ba. Wani abu 'yan Amerika ke buƙata? Wai shekara da shekaru 'yan Iran na ta'addanci wannan wurin nan, amma babu wanda ke magana. To, shi Donald Trump ya zo, shi dole dole bai zai yadda su samu nuclear weapon ba. Sannan kuma dukkanin wani problems ga ko matsalolin da ke faruwan ga yau 'yan Iran suka kirkire shi, dole su yadda su surrender. Ya kuma doko surrender nan ya kawo yanzu. Amma kada ku manta fa, a cikin maganar Donald Trump ya yi wani magana, ya ce kamar wai 'yan Iran ke bi digi-digi suna neman a zauna a yarjejeniya. Jiya da ya magana ya ce kamar wai 'yan Iran an ma zauna ma ana yarjejeniya da su kuma an kusa samun dacewa. Yanzu gashi da CBS, wanga gidan jaridan America, babban gidan jarida ne, kuma su wa'anga gidan jaridan ga 'yan Isra'ila ma suka sai yanzu hakan ga su ke control komi da komi duka. Da shi bai zai yi su yi wani propaganda da zai taimaki 'yan Iran ba. Official sun report cewa kuma officials in America manya-manyan da suke White House su ma sun zo sun yi magana su a banin maganar da Donald Trump ya faɗi. Sun ce kamar wai yanzu hakan gari babu wani yarjejeniya tsakanin su da 'yan Iran. 'Yan Iran ba su yadda an zauna da su ba sam. Sannan kuma abin da kenan ne watakila dalilin da ya sa Donald Trump ke faɗi wannan maganganun nan ne saboda suna magana da Pakistan, sannan Iran na magana da Pakistan, kowa na magana da mediators nan, amma ba zauna da su an yarjejeniya ba yanzu hakan. Sannan ko babu date da aka sa da yarjejeniya. Yasa muke ce muka Donald Trump makaryaci ne. Da ku gani kan screen kun ga sunan shi Ismail Bakai, shi ma ya magana kan wanga yarjejeniya. Ga Ismail Bakai shine spokesperson foreign ministry in Iran. Ya ce kamar wai gaskiya ne muna yarjejeniya, amma da wa kuma akan me muke wannan yarjejeniyar nan? Ya ce yarjejeniyar da muke da shi, muna yarjejeniya da 'yan Oman ne. Yanzu hakan ga muna yarjejeniya da su ne akan Strait of Hormuz, ta wani wuri ya kamata a bi, ta wani wuri ne bai kamata a bi ba, ta wani wuri ya kamata su ba da hanya. Don dai dace dai kan wanga yarjejeniyan ga, amma temporary ne, wato na gaba gaban gani. Watakila idan an kare tattaunawa kan Strait of Hormuz na, idan wani abu ya shigo details mun ba ku labari. Amma yanzu hakan gadi yarjejeniyar da muke yi kenan. In batun America ne, babu wani yarjejeniya da muke da America. Ku ji dan maimaita, idan batun America ne, babu wani yarjejeniya da muke da yan America yanzu hakan ga. Na an tambaye shi batun harin da 'yan Ukraine suka kai musu daga kan Caspian Sea, shi ke cewa kamar oye yanzu mun gama bincike, amma cikin binciken mu nan mun gano cewa kamar dukkanin hujjojin mu na nuna kamar 'yan Ukraine su suka kai wannan harin nan, kuma sun fito sun ba da hankuri. Amma ba duk da cewa kamar sun ba da hankuri, muna da niyyar murama. Amma kan batun wanga Ukraine ga ba shi kadai magana kai ba. Wanda kuke gani kan screen kun ga shi ma sunan shi Mohsen Razai. Razai shine farkon kwamandan IRGC, sannan kuma yanzu shine advisor Mujtaba Khamenei. Ya yi maganan cewa kamar wai 'yan Ukraine da kansu suka kira suka ce kamar suna ba da hankuri don Allah, sun kai hari suna kallon kamar jirgin ruwan Russia ne, ashe jirgin ruwan Iran ne, don shi a yafa musu, a gafarta musu. Wai kafin su kira wannan shi mun tun shirya hare-hare guda guda uku masu zafin da damu kai ma 'yan Ukraine, amma da suka kira na ya bar muka janye. Amma Donald Trump ya yi wani point nan ganga, don Allah ku mai da hankali nan, ku mai da hankali.
Nan kun ga 'yan Iran over the years ga kun ce over the months ga da aka so ma yaƙin ga, na lura da su da wani abu. Maganar da Donald Trump nan ganga kaman gaskiya ne, da alamun gaskiya ne. Donald Trump wai kun ga 'yan Iran idan suna magana ko suna yarjejeniya, kaman ba su son a ce kaman suna yarjejeniya. So tare kun ga kaman 'yan Iran muna yarjejeniya da su ko muna magana da su, sai su ce kaman ba muna magana da su ba ne. Duk da cewa kaman Donald Trump makaryaci ne, amma wanga maganar shi ga it has proven beyond time. Kowane lokacin da 'yan Iran da su ce kaman ba suna yarjejeniya da 'yan America ba ne, shekin an kare kai kaman su an samu dace gaba ɗaya. To yanzu kan banza ka samu dace wani a kuna yarjejeniya ne, saboda ko da ba kuna yarjejeniya da 'yan America direct ba ne, in dai 'yan America sun faɗi ma 'yan Pakistan, 'yan Pakistan su faɗi muku, kuma ku ba da jawabi, kuna yarjejeniyan kenan. Ba wani out of respect da kuke ba Pakistan ba, a yarjejeniya ne still. Wani ana kiran shi indirect negotiation, saboda an ka maka message nan ka ba da jawabi. To shine Donald Trump ke faɗi wannan magana. Don shi yanzu hakan ga suna yarjejeniya, in ji Donald Trump ko. Amma ya lura da 'yan Iran haka suke idan suna yarjejeniya, saboda mutanen garin su nan ba su a ce kamar suna yarjejeniya. Wannan it is what it is. Ma an ci gaba da tambayar Donald Trump, shin wani kuke tattaunawa akai? Ka ce kamar kuna yarjejeniya, yanzu hakan wani abu kuke tattaunawa akai? Shi ke cewa kamar phase farko da phase na biyu ne, phase 1 and phase 2 ne, wato fuska na farko da fuska na biyu. Shi an gama na fuska na farkon nan tukunna a zuwa yi fuska na biyu, ko project haka ake yin shi mostly. To fuska na farkon nan shine Strait of Hormuz nan, dama mun san shi ke damun ka. Wai suna son a buɗe Strait of Hormuz nan, wai amma in ma iya a buɗe shi gobe, kuma ana buɗe shi ne completely. Na ce kamar daga na wani wuri, wa dai baka wannan daman nan? Wa dai maka wannan yardan nan? Yan Iran ba za su yarda ba. Yan Iran sun gano cewa kamar shi ne maganin ka, shi ke cin bar ubanka. Don shi wannan Strait of Hormuz nan dai ba za su yarda su buɗe ba, ba za su yarda su buɗe ba sam. In sun buɗe shi dai a bi kan ka'idodin su. Wannan ka'idodin nan ne kuma kai Donald Trump ba za ka yarda ban nan. Don shi an kuma kulle Strait of Hormuz nan har gobe gidan jiya ake. Sannan ya ci kamar phase 2 nan shine wannan nuclear weapon nan ko uranium enrichment nan, wannan kuma ya take for a while tukunna a gama shi. Amma ina son kusa hankali cikin wannan, saboda Donald Trump ya yi magana na ƙarshe ke cewa kamar wannan shine karo na ƙarshe da su 'yan America da su bayan Iran hanya su tattauna da su, in ba kan ba sun je su rusa 'yan Iran, sun rusa Iran karkar baki ɗaya. Saboda cikin maganar sa ya ce kamar wai 'yan Iran dama da Saudiya da Qatar da Kuwait da Bahrain da UAE, su wani ƙasashen ga su suka nemi don Allah suka roki 'yan America a zauna a tattauna da 'yan Iran. Wo da 'yan Iran cikin fawo aka zauna aka tattauna ga kuma ake tattaunawan ga, in ba haka nan bane da ya gama da su. Na cikin wan bai da lafiya, na rantsi da Allah. Cikin sati 2 da ka je ka break wannan yarjejeniyar da aka yi, wannan ceasefire nan ka je ka break, sun maka barnan $20 billion. Kai ko maps garin ma ko direction ko inda za ka samu maka yi barna ba ka samu cikin kasan Iran. To ya an ka yi shi wanda ya maka wannan barnan 20 billion nan, shi dai kuma kare ya zo yana bin ka yana roƙon ka da Allah zauna mu yi yarjejeniya? Make it make sense mana. Sannan ga hujja karara da ke nuna cewa kamar America yaƙin ga sun faɗi kuma ba su iya yaƙin ga, amma America, Donald Trump har yanzu yana daɗin baki. Wannan da kuke gani kan screen kun ga THAAD missiles kenan, wato THAAD missiles ne shi ma air defense systems ne, amma ya fi Patriot missile air defense systems ne ya fi tsada, ya fi zuwa nisa. To THAAD missiles na da Patriot air defense systems na missiles su ya ƙare. Yanzu hakan ga sun je sun nemi kuɗi, wato Pentagon kenan, sun je sun nemi kuɗi a ƙara hannu kai, wato idan da ana yin biyu ne, yanzu a yi guda guda shida, a yi tripletin shi. Mana maganar da nake yi, kana kallon kamar da su samu da yawa ne ko? To THAAD missiles nan, bari faɗi muku, a shekara dungum America na yin 96 ne, 96 kawai, 96 kawai fa. Idan suka tripletin shi yayi nawa kenan? Ba su samun kamar 300 ma. Sannan Patriot missiles nan kuma shi ma a shekara America na yin 600 kawai, 600 kawai fa, 600. Idan shi kuma idan ka triplet shi 1800 kenan, 1800 kawai kenan. Idan America, 'yan Iran sun yi su duki sati da ya su shanye wanga duka, saboda idan sun hulgo da ku hulga ai shi na da ku bi da sauran nan. Ba ku da kayan yaƙi, ba ku da shi, ku yadda kawai. Nan yanzu mu shiga Gaza, saboda jiya na muku maganan cewa kaman ga irin ababen da 'yan Isra'ila suke aikatawa daga cikin Gaza, sannan ga ababen da suke hurtawa kan Gaza. Fama 'yan Peace Board ga sun yi shirun kan ba su ji wannan ba, amma kuma suna son su takura ma 'yan Hamas su anshi kayan yaƙin su, shi 'yan Isra'ila su je su gama da su gaba ɗaya. To amma kamar yanzu mun fara samun wasu ma'anoni cikin wannan. Gidan jaridar da ake kiransu Axios, Barak Ravid ya report cewa kamar wai shi babban Peace Board ga da ake kiran shi Nikolai Mladenov. Mladenov ya ce kamar wani Netanyahu ya dina hare-haren da yake kaiwa cikin kasan Gaza nan. Mladenov, ka sani tun ba yau ba, ka sani tun ba yau ba, ka san suna kai hare-hare. Kai sun faɗi point blank kamar da su an shi Gaza ne saboda Gaza nasu ne, za su koma za su kwashi mutane su je su settle wurin nan. Sun nuna ma duk duniya cewa kamar dama su suka instigate wannan abu saboda a zo a kasance wanga wurin ga saboda su ƙwace Gaza. Sun faɗi a bakin su. Menene na wari wai ya kamata ya biye ma abin da aka dace? Kai wane ne ma? Donald Trump ma Shugaban ƙasar America ma, wanda shine suke jiji da kai da shi ma, ba su biye ma maganar shi ba, balle kai. Shi Al Jazeera kuma suka zo suka report cewa kuma wai gashi nan 'yan Isra'ila yanzu kuma sun kuma ɗaukaka hare-haren da suke kaiwa cikin Gaza nan, kuma kan banza ne fa, kan banza, saboda lokaci ya kai yanzu su anshi Gaza. Su sun cikin timeline su, lokaci ya kai su anshi Gaza. Dalilin da yasa suka fara ɗaukaka hare-haren da suke kaiwa kenan. To shine 'yan Al Jazeera ke kira ga sauran duniya duka, sauran mutane duka, hankali ya zo kan mutanen ga, saboda ga ta'addancin da suka so mai. Su 'yan Isra'ila a jagorancin Smotrich, wanda yake shine finance minister 'yan Isra'ila, ya fito ya yi magana. Sun ce kamar ba za su yadda a dasa wannan abin da ake kiran shi ISF nan ba, wannan roadmap da Peace Board nan suka san nan ISF. Har ku 'yan Isra'ila kun yadda kun amince da wannan roadmap nan, amma yau kwasam kun ce kan ba za ku yadda ba. Kuma wani abu ne ISF nan? ISF shine International Stabilization Force, wato an ce an ji a doko sojoji nahiya nahiya, su da su zo su zama polisan Gaza, su manage Gaza, su control Gaza da komai duka. To yanzu ba za su yadda ba, su da su anci, da su ƙwace Gaza ne. Abin da kenan kenan. Kun ga na ce muku kaman idan wani update ta zo kan batun Gaza na kawo muku updating kenan ke faruwan ga, saboda yanzu hakan ga su 'yan Isra'ila sun ce ba za su yadda ba sam, su Gaza nasu ne. Don shi yanzu wannan ISF na International Stabilization Forces nan ba za su yadda su shigo cikin Gaza ba. Nan mai Ben Gvir kuma ya faɗi, wanda yake shine intelligence minister su, ba za su iya su yadda ma UN ko wani international body kamar Peace Board ga su su musu aikin su ba, kuma alhalin cewa kuma su sun yi su yi aikin su. Don shi ba za su yadda wani ya zo yi wani abu cikin Gaza ba. Na Gaza nasu ne, su da su control Gaza, kuma Gaza na cikin Israel ne, ba za su yadda ba. Na ce yanzu kun fara fitowa da kanku. Sannan shi shawara kin ga guda gudan ga shi wanga Ben Gvir guda gudan ga ya kawo wani project da yana son yi. Wannan project nan wai inda ya zama gidan yari ne, inda yan Palestine ke wannan gidan yarin nan, to dai doki kadodi ne ya gina ruwa, ya sa kadodi cikin wannan ruwan ya kewaye wannan gidan yarin nan, yanda aka yi ko in sun yi niyan da su gudu ma, da su fada cikin ruwan nan ne, shi kadodin nan su gama da su. To shine kotu ya buge wannan project nan. Mutanen ga mahaukatai ne, na ransu da Allah. Na ku ji wannan, watakila kun doki karatu cikin wannan. In ji shi wai military action wanda kuke ganin ga sunan shi El Shara, shine shugaban ƙasar Syria yau. El Shara shi in dai ta'addanci ne, ta'addancin duniya ga duka shi yana ciki, yana cikin ISIS, yana cikin Al-Nusra, yana cikin Al-Qaeda, kuma yana cikin manya-manya sosai. Shi an dibiya bounty kan shi, ana neman shi a kama shi. America sun ba da kuɗi a kama shi. To shi idan yi magana wani magana haka, ya kamata ka yarda da shi, ya bi ciki ne, ya san experience nan. Kun ga yaƙin da ake yi duniya yau, kun ga kayan yaki da sojoji abu guda ne. To amma kana bukatan wani abu guda kuma, shine wani abu, shine media strategy. Saboda idan baka da gidan jarida, baka da media presence, baka ka build self opinion. Ya kamata kai da kanka ka create opinion ka. Saboda shi idan kana sayar da wani abu, ya kamata a san ka da abin. Idan kana gina wani abu, ya kamata a san ka da abin. Ya kamata kana da presence. Ya kamata da an ganka an arba da kai a tuna da wani abu, ko a tuna da wani kasuwanci, a tuna da wani abu dai. Da an ganni an tuna da news, da an ji murya na ana tuna da labaran duniya ne. Kai da an ji ka ko an ganka, wani abu ake tuna da kai. Wani nan da an gan shi ana tuna da hadisai ne, ana tuna da da'awa ne. Kai da an ganka, wani abu ake tuna da kai. Ya kamata kana da wani opinion, public opinion, abin da ake kallon ka da shi, ta da wannan da ka shape kanka. Nan ga wani fadakarwa kuma da ya kamata in fadakar da ku, saboda irin amfani da za ku samu kenan a wurin jin labaran duniya. White House sun soma yin wani abu, sun soma cewa kamar sun fara invite OpenAI, Google da su Anthropic ga wai su zo a zauna a tattauna kan yadda AI ke tafiya, saboda ya kamata akwai wanda ke duban batun AI sun ga. To kun gani, da su kafa industry kenan waɗanda da su oversee AI da ake yi, kuma ba zallan oversee ba ne, dukkanin wani project da za su yi, dukkanin wani take-take da za su yi duka, America sun ce kamar suke oversee, suke duba. In kana Ghana, in kana Nigeria, kana gudu duniya kowane wuri, kafin ka duba in kai AI su da su control wannan. To amma ba abin da ke nake son jawo hankalin ku kenan akai ba. Idan ka so ma search yau, idan yau ka so ma search wani abu kan Google, kan ChatGPT, kan YouTube, kan wani wurare daban-daban daban, ka sanin cewa kamar hannun America na ciki. Dama hannunsu na ciki, amma yanzu kan batun AI ga da ba hannunsu a cikin nan, suna su sa hannunsu ciki dame dame a ciki. Da su fara shape, control narrative, abinda suke son a zana shi da a zana. Don shi ka je ka tambayi AI, AI ya baka wani information, amma ba ainihin information nan kenan ba, abinda America suke son ka sani kenan. Don shi ya kamata ku fara tunani da kwakwalwar ku tun yanzu, ku fara tunani da kwakwalwar ku tun yanzu. A nan dan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su ma su gani su ci amfani shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi a bar shi, sunan wannan shafi HNN. Ma'assalam.